Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 7 na marubuciya Billy S. Bari, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kai tsaye gida ya nufa, yana shiga ya hango su uncle tare da Abba riƙe da Little Hassan zaune saman wasu kujeru da ke can gefe cikin wata 'yar rumfa. Fakin ya sannan ya fito cikin mota ya nufi inda suke gaishe su, sannan ya sanar da su zancen da ta NI da batun zuwansa anjima. Ai kuwa nan mahaifin shi ya tsiye sa da tambayoyi a ina ya san shi. Wa ya sanar da shi cewa cikakken likita ne da har zai kwashi jiki ya je wajensa bayan ba shi da tabbacin cewa shi ɗin likitan ƙwaƙwalwa ne ko akasin haka. Nan ya ciro katinsa da ya bashi ya miƙa masa. Sosai Abba ya ji daɗi kuma ya amince ya darta ya zo, saboda a halin yanzu ko ƙanƙanin yaro ya kawo mishi magani ko kuma wanda zai ba ‘yarsa magani ta warke zai karɓe shi hannu bibbiyu. Matuƙar ya tabbatar da nagartarsa, balle ɗan gida da ba zai taɓa cutar da ita ba. Bari mu yi waiwayen tushen labari. Waye Abu Sumayya? Ɗa ne tilo a wajen mahaifinsa Malam Idris Aliyu. Ya haɗu da mahaifiyarsa a wani ƙauye da ake kira ƙauyen Yarimawa da ke cikin garin Kano. A lokacin an tura shi makarantar su wajen koyarwa. Kasancewar shi mutum ne da baya son ganin an bar ɗalibansa ko ɗaya a baya ta fannin karatu, ya sa shi mai da hankali ga baki ɗaya wajen ta saboda rashin son karatu. Rashida Bashari shine sunan mahaifiyarsa. Ta kasance ba ta son karatu ko kaɗan tun tana 'yar ƙanƙanuwa har ta kai 'yar kimanin shekara 15, amma babu abin da ya canja. Tsabar repeating ɗin da ake yi mata ya ba zai ƙirgu ba, haka take ta maimaita shekaru. A matakin aji 5 firamare shi ma ɗin da ƙyar da su ɗan goshi aka samu ta kai shi. Social studies shine darasin da take ɗaukan su, kuma gwargwadon ɗaliban nasa suna fahimta, in banda Rashida da ko da yaushe ba ta da wajen zama irin kujerar baya, tana sharar baccinta. Ya fahimci hakan ne ta dalilin yawan tambayoyin da yake yi wa ɗalibansa, kuma suna ba shi amsa daidai gwargwado. Amma ita sai dai ta zuba masa idanuwa, gashi kusan ta fi duka ɗaliban ajin nasu girma. Hakan ya sa ranar da abin ya fara ba shi haushi ya maido ta seat ɗin gaba, inda monita ɗin su yake. Cikin ɓacin rai da jin takaici ya ce da ita, daga yau nan ne wajen zamanta, da turanci. Ya gaya mata ya ce kai ya ƙara ganin ta a baya. Ta ji? Ya ƙarasa magana cike da faɗa tare da riƙe kunnensa ɗaya alamar ja mata kunne. Rashida da bata san ko me ya faɗa mata ba, tana ganin ya riƙe kunne da sauri ta miƙe ta kama kunnuwanta cike da tsoronsa saboda ganin yadda ya ɗaura fuska. Da baki ɗaya 'yan ajin suka sheƙe da dariya har da shi. Sai da ya mai sassa sannan ya juya ya bar ajin. Dama period ɗinsa ta ƙare. Tana ganin haka ta ɗago kanta da cewa, "Malam, in tashi?" Juyowa ya haɗe da cewa, "Dama ai ba ni na saki ba, ke kika sa kanki. Na haka zaki iya tashi idan kin gaji." "Malam, kai ba na ga ka yi mani irin ta kurame, ka ce na kama kunnuwana." Dariya ya sannan ya girgiza kai haɗe da cewa monitan su, "Na'ima, tashi ki faɗa mata abin da na ce." Ai kuwa Na'ima cikin irin dagewar nan ta miƙe tana faɗin cewa yi daga yau nan shine mazauninki. Baya son ya kuma ganin ki kin zauna a baya, kin ji ko? Da sauri Rashida ta daga kai tana faɗin yes. Suka sake kwashe mata da dariya har da monita ɗin su da ke yi mata gwalo. "Ku yi mini shiru," ya faɗa cikin ɗaure fuska. Kafin nan kowannensu ya kama bakinsa, rara ya maka mata haɗe da cewa, "Kin ji kunya." Washe baki ta haɗe da cewa, "Na gode sa." Cike da jin haushi ya bar wajen yana tunanin ta ina zai fara saita ta akan layi ne yarinyar nan. Duk iya dabarar da ya kamata ya yi wajen ganin ta ita ma ta mai da hankali wajen fahimtar karatu kamar sauran ɗaliban ya bi, amma abin ya ci tura. Ya bi mata ta yawan yi mata tambayoyi a ajin, amma ina ya koya mata ita kaɗai shi ma ta gagara fahimta. Hakan yasa aka kira masa ita ofis ɗinsa, don ba ƙaramin tausayawa yarinya yake yi ba. Bayan ta zo ta gaishe shi ya amsa cikin nutsuwa sannan ya ce, "Rashida, me yake damun ki?" Shiru ta har sai da ya sake ce mata, "Me yasa kike son wahalar da mahaifinki? Ba kya son karatu?" Cikin amsar da bai yi tsammanin jin ta daga bakinta ba, ta ce, "Malam, ni ba na so ne kuma ba na ganewa shi yasa." "A'a Rashida, baki sa wa ranki zaki gane ba ne.
Amma ina da yaƙini akan idan kika jajirce kuma kika mai da hankali, da sannu sannu zaki iya. Ba zan iya ba malam. Saboda me kika ce haka? Saboda aure nake so malam. Bata ƙarasa rufe baki ba ya saurin zamewa daga riƙe fuskarsa da yake da hannu, ya tokare ga abincin da ke gabansa yana mamaki. Ya jima bai sake ce mata komai ba, yana nazarin kalamanta masu ban al'ajabi. Har bayan wasu mintuna kafin ya ce, amma Rashida, kin san me ya aure kuwa? Kin san illar da ke cikin jahilci da rashin ilimi a cikin rayuwa ta ɗan adam da kika zaɓa wa kanki shi? A'a ko ɗaya, amma ni dai kawai na tsinci rayuwata a bisa tarbar son aure. Wannan kawai shine dalili. Wata irin ajiyar zuciya sauke sannan ya ce shikenan, tashi ki tafi, Allah ya kyauta. Ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Amin malam, ta amsa masa sannan ta miƙe za ta fita. Har ta kai bakin ƙofa ya tsaida ita da cewa menene cikakken sunan mahaifinki kuma a wace unguwa kuke da zama? Sunan shi Malam Bashar mai takalma, a nan unguwar muke kusa da masallacin Juma'a da ke nan gefen makarantar nan. Jinjina mata kai ya sannan ita kuma ta fita abinta. Hankali kwance. Bin bayan ta yi da kallo har sai da ta fice ya ajiyar zuciya. A zahirin gaskiya ya yi mamakin yadda Rashida ta iya bashi amsa kai tsaye ba tare da ta yi shayin komai ba. Amma a zuciyarsa ya ga nagarta da kuma ingancin da ta iya bayyana abin da ke cikin zuciyarta. Wanda da yawan 'yan mata irin wannan na damunsa, amma sai kaga sun gagara furta. Balle har a sama musu mafita, wanda kuma yin hakan kuskure ne da ke haifar musu da jefuwa cikin halaka. Ko da yake mafiya yawan lokuta iyaye su ne sila saboda rashin sauraron 'ya'yan nasu da wani dogon buri da suka ɗora a kansu. Miƙewa ya tare da ɗaukar littafin da ke gabansa ya nufi ajin da yake da darasi. Yinin rana abu ɗaya ya dinga tunani shine kalaman ɗalibar tasa. Bayan ya yi nazari da kuma dogon tunani ya yanke shawarar iske mahaifinta yau idan an tashi a makaranta. Yana tashi kuma ya hango ta bakin gate ita da ƙawayenta za su fita. Da sauri ya turo wata ɗaliba ta kira mishi ita. Rashida, Malam Idris na kiranki. Yarinyar ta faɗa ta da ficewarta don dama gida ta nufa. Kallon Rashida Amina ƙawarta ta sannan ta kalli sauran ƙawayensa ta da cewa anya Rashida, Malam Idris ba son ki yake ba? Wallahi ni ma haka nake zargi Shamsiya. Duka ta kai masa haɗe da cewa bana son sa ido, ni malami na ne, babu komai tsakanina da shi. Mu dai bari kawai mu wuce kya ƙaraso. A'a dan Allah ku jira ni, ba jimawa zan yi ba, yanzu zan dawo. Tana gama faɗar haka bata jira me za su ce ba ta nufi wajensa. Tana isa inda yake tsaye wajen itacen darbejiya ta ce malam gani. Yauwa Rashida, dama akan maganar da muka yi da ke jiya ne. Me ya faru malam? Ta faɗa haɗe da dokar da kanta ƙasa. Murmushi ya sannan ya ce babu abin da ya faru, amma kin taɓa sanarwa da mahaifinki abin da kika faɗa mini? Sai da ta gyara zaman jakarta da ke saman kafaɗarta sannan ta ce na faɗa amma sai ya mun faɗa sosai tare da gargaɗi na kan cewa kada in sake in ƙara yi masa wannan maganar. Ina jin mahaifiyarsa na yi masa magana amma sai ya ce ta fita akan batuna. Ai ba ni da hankali. Ai ba ni da hankali, karatu ya kamata a ce yanzu na yi. Ni kuma daga lokacin ban sake yin maganar ba. Girgiza kai ya sannan ya ce ta tafi. Wadda ta koma ta samu har lokacin suna na tsaye bakin gate suna jiranta. Tambayoyi suka fara jefo mata amma ko kaɗan bata bi ta kansu ba ta wuce abinta tana yi musu dariya. Ana yin sallar la'asar ya je gidansa haɗe da yi wa mahaifinta sallama ya fito. Dattijo ne sosai amma saboda yana da yalwar wadatar da za a iya ci sau uku a gidansa kowace rana ba za ka iya fahimtar hakan ba. Kujeru ya sa aka kawo musu guda biyu ƙofar gida. Bayan sun zauna suka sake gaisa sannan Malam Idris ya mishi bayanin ko shi waye. Tare da cewa dama na zo ne akan zancen Rashida ‘yarka. To fa ina ji malam. Allah sa dai ba wani shashancin ta aikata ba. Mahaifin nata ya faɗa tare da muskutawa ya gyara zamansa. Ko kaɗan baba. Kawai yanayin yadda take karatu ne yasa na ce bari in bincika ko akwai wata matsala da kuka san tana fama da ita. Dan a san wani irin taimako ya kamata a matsayinmu na malamai mu bata a wannan gaɓar. Saboda idan ka lura a waɗannan shekaru nata kamata ya a ce yanzu tana makarantar gaba da firamare wato sakandare. Amma a ce ga ta nan har yanzu a firamare kuma ba ta fahimtar komai. Kaga wannan matsala ce da ya kamata a ce an binciki dalilin da yasa take yin hakan. Jinjina kai mahaifin nata yayi tare da fitar da wata iska a bakinsa sannan ya ce malam ka rabu da wannan yarinya. Babu wata matsala da ke damunta in banda daƙiƙanci da kuma shashanci. Ko kaɗan ba ta son karatu tun tana ƙanƙanuwarta. Haka muka yi ta fama da ita har ta kai waɗannan shekarun.
Hatta aji shidan da kaga sai da na biya kuɗi masu yawa sannan na samu aka tura ta saboda ta samu takardar shaidar ƙare firamare dan samun kai ta gaba da ita wato sakandare. A lokacin tana ƙarama na ɗauka kuruciya ce, sai yanzu ne da ta girma na fahimci cewa abin nata iskanci ne da rashin mai da hankali wajen karatu. Ko kaɗan ba ta son karatu, shi yasa take yin haka.
Amma baba, ai wannan babban matsala ce da ya kamata ka zaunar da ita ka tambaye ta saboda a taimaka rayuwarta. Duk yaron da ka gani an haife shi da basira, kawai rashin samun daidaituwar layin da ya kamata su hau ne kafin su gane haka. Ina da yaƙini akan da za a fara magance mata matsalar da ke sa ta kasa mai da hankali a karatu, to tabbas da za a sha mamakin ganin baiwar da Allah ya mata. Ta yaya zan iya magance mata matsalar ta malam, bayan ba za ta yiwu ba? Shekarunta duka 15 a duniya, yanzu ta shigo shekara ta 16. Ta yaya zan iya aurar da ita a wannan lokacin? Yarinyar da bata san komai a duniya ba, ga kuma rashin ilimi da yake ɗawainiya da ita. Wa kake tunanin zai iya karɓa amanar ta idan na damƙa mishi? Allah shi ne masani baba. Tunda wannan ita ce matsalar ta, zai fi kyau a ce an yi mata auren da a ce an bar ta ga turbar babu. Babu ilimi kuma babu auren, daga ƙarshe in ba Allah ne ya kare ba, abin da ba a so shi zai biyo baya. Ni ina ganin da za a yi haƙuri ka yi mata auren da ya fi. Shekarunta ba su da illar da za su hana ta aure, saboda a da iyayenmu da shekaru 12 ake aurar da su, kuma su zauna lafiya har su haife mu ba tare da sun yi wani karatu ba. Rai a ɓace mahaifinta ya miƙe haɗe da cewa ni ba zan yi hakan ba, domin wancan zamanin daban wannan ma daban. Saboda haka idan wannan ya kaka tashi ka tafi, dan wallahi ko ba ta so dole sai ta yi karatu. Wa ya sani ku ne kuke ɓata mana yara kuna juya musu ra'ayi saboda son kanku. Subhanallahi, gyara kayanka baba, ai ba zai zama sauke mu raba ba. A matsayina na malami idan na bi matsalar da ke ja ɗalibi na rashin fahimtar karatu ba zai zama illa ba. Kuma wannan ai shawara ce na baka saboda ka samu a ‘yarka maslahar rayuwa da kuma kai kanka. Idan kana ra'ayi sai ka ɗauka, idan kuma baka ra'ayi kana da damar da zaka ajiye ta. Me abun ɓacin rai da har zai kai ga waɗannan kalamai haka? Na ji kuma na gode, kama hanya ka tafi. Mikewa Malam Idris ya ransa duk babu daɗi haɗe da gyara tsayuwarsa. Sannan ya ce zan tafi, ka yi haƙuri don Allah bisa shiga rayuwarka da ta ahalinka da nai. Amma kar ka manta Annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da mu malamai da kuma ku iyaye dukkaninmu makiyaye ne, kuma dukkaninmu abin tambaya ne akan abubuwan da aka ba mu kiwo. Ka yi wa Allah godiya da ya baka yadda za ta iya faɗa maka gaskiya abin da ke ranta. Saɓanin wasu yayin da sai dai iyaye su gane su da abun kunyar da sarransu ne ya jawo hakan. Ana gama faɗa ya bar wajen cike da mamakin yayin da ke tafka kuskure irin haka da zai kai su da dana sani. Yana barin wajen sai ga Rashida ta fito za ta je Islamiyya. Kallo ɗaya ta yawa mahaifin nata da ke fama faɗa yana surute ta ɗauke kai saboda sanin halinsa. Ta gaban shi ta za ta wuce daka mata sa yana faɗin shashashan yarinya zo nan. Dawowa ta gaban shi ta durƙusa kanta sunkuya a ƙasa ya ci gaba da cewa wani ɗan iskan malami ne kika turo min har gida ya kitse ni yana neman ya faɗa min maganganu a kanki. Cikin rashin sani ta ce malami kuma baba, wallahi ni ban turo maka kowa ba. A harzike yau kanta yana faɗin wato baki san ko waye ba ko? Maza shiga cikin gida idan jikinki ya faɗa miki zaki bani bayani da kikiyar yarinya kawai da bata san abin da take yi ba. Baba makarantar Islamiyya zan je fa. Ta faɗa tana turo baki a daraja da baya daga durƙushen da take. Ganin yayo kanta yasa ta tayi ta nufi cikin gidan da gudu. Bayan ta bi yana ci gaba da faɗan har ya shiga cikin gidan. Hango ta yayi ta ɓuya bayan mahaifiyarta da ke shara a tsakar gidan. Tana faɗin dan Allah baba ka yi haƙuri, ni ban san ko waye ba. Ko ma waye shi ɗin bai isa ya canja min ra'ayi ba. Karatu ne sai kin yi shi ko ba kya so har gaba da sakandare insha Allah. Na haka idan zaki dage ki mai da hankali ki yi karatu ki dage, dan ni ba zan aurar da ke yanzu ba har sai kin kammala digiri. Bubbuga kafa Rashida ta fara yi tana kuka yayin da mahaifiyarta da baba suka yi tsaye suna kallon ikon Allah. Cike da mamakin wai me yake damunta ne. Daga baki ɗaya ta zubar da kunyar da aka san ya mace da ita a gabansu tana kukan aure take so. Wani irin takaici ne ya kama baba. Ya karɓe tsintsiyar da ke hannun mahaifiyarta ya fara zuba mata a jiki. Ta sa ihu tana tsalle-tsalle tana faɗin wayyo baba ka yi haƙuri. Ni ban turo kowa ba wallahi. Malam Idris kaɗai ne ya tambaye na ina ne gidanmu na faɗa mishi. Amma daga haka ban ce mishi komai ba.
Wayyo Umma, ki ce ya daina duka na da tsintsiya fa, ba kyau. Kaɗan ya rage ita da baba su yi dariya ma ganin yadda take tsalle kamar ɗan biri. Cikin gimtse baba ya ce, ai gwanda da keki da ita, ko kya bar wannan zancen banzan da kike yi ki natsu ki yi karatu. Ni ba na son karatun nan baba wallahi. Bata ƙarasa ba Umma ta yo kanta da sauri ta rufe mata baki gudun kada ta ja mata abin faɗa a makwabta. Jefar da tsintsiyar baba ya fice da gidan yana wani huci sai ka ce namijin zaki. Ya bar Umma da ita tana yi mata faɗa. Haba Rashida, haba Rashida, wannan abu da me ya kama? Na Allah me yasa ba za ki nutsu ki yi wa kanki faɗa ba? Yanzu me illan mahaifinki dan ya ce ki yi karatu? Ya mace ce fa ke, kuma haihuwa zaki, da wani ilimin kike so ki yi wa naki yaran tarbiyya idan har baki yi karatu yanzu ba? Ita dai banda dudduba jikinta da shacin tsintsiyar duk ya biyo kwanta mata babu abin da take. Asali ma ba sauraron Umman take ba balle ta samu amsoshin tambayar da take mata. Umma, dubi yadda baba ya fasa min jiki da tsintsiyar nan, bacin ya san duka da ita babu kyau. Ta faɗa hawaye kwance a fuskarta tana kallon Umma. Tsabar takaici ya sa Umma miƙewa haɗe da zunguranta ta bar ɗakin tana faɗin, ai shikenan, ke kika sani tunda baki san ciwon kanki ba. Sai ki je ki yi abin da kike so, ana yi miki magana don kin raina wayan mutane. Kin maida ni mahaukaciya. Na yi ni kaɗai ko? In akwai abin da ya fi aure ki je ki yi idan kina iyawa. Shi dai ilimi da kike gani garkuwa ce a cikin kowace irin rayuwa ta ɗan adam, wanda kuma duk bayi da shi ba shi da bambanci tsakanin shi da dabba. A can ɗaki Rashida ta ce, haba Umma, haba Umma, dabba fa kika ce, Allah dai ya tsare ni. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.